Doki ya ba mu. Sanda fara biyar. Sanda fara biyar. Mala kuma ka aika mai takarda. Bala kana ɗan tauri. Hey! ₦100 ya bani.
Gaskiya ne.
Na ɗauko adda ta ɗaya ta yi guru ta lauya mai hannu, sai na zage ni aje.
Mm.
Ni koma ɗauko ta biyu ni ta yi guru ta lauya mai hannu, sai na zage ni aje.
Mm.
Ana faɗin ko bubbuga suka kore hili, sai na ɗora bubbuga su ina kore hili, an kai min hili.
Mm.
Cikin Allah da iko ne da yadda ta yi. Ran da na duka ni koma yayo guda na azota na tankwaro sai ta kace. In ɗauko ta biyu daga sai ɗaya na bai riƙe mai hannu ya ce a'a, ba sai ka ɗauko ta ba. Bukata ta ta biya wa gada ka kare.
Mm.
Sai an shi abin magana ya magana ya ce to wallahi tunda abu mutuwa ya kare a daga ta, wallahi na biya mai kujerar haji.
Mm. Mm.
Allah mai komi mai kowa, wurin nan waɗanda ka so na su sun ka tsaya nan tare da ni, maƙiya akan kunya da baƙin ciki ya musu yawa sun ka ɗora gangara suna hita.
Sun ka tahe su. Mu dawo baya kan magana ita wagga wasa da ta yi shura cikin jihar Kebbi.
Eh. Mm.
Me ya hana ma Usmanu zuwa wasan nan? Tunda kuna tare da shi, an ce kamar kuna tare da shi, duk abin da ya hana shi zaka iya sani.
To gaskiya tsakani da Allah muna tare da shi. Ƙwarai.
Me ya hana shi zuwa wasan nan?
Abin da ya hana zuwa Usmanu wasan nan jin wannan shirye-shirye da an ka ce an yi ƙulle-ƙulle wurin nan.
Mm.
Tsakani da Allah, magana Allah, ni ya iske ni dan ina zaman kawo gare.
Na'am.
Ya ce min kawo, ni ce in.
Mm.
Ya ce wallahi ga wasa da kaga an ƙulla, wallahi ba ni zuwan ta dan an yi min shirye-shirye he da ka kaɗan ma gare ta.
Mm.
Na ce Usmanu, ya ce in, ya ce ni na ɗauki alƙawalin.
Mm.
Ko bisa gadon asibiti nake, in dai kan ga wasa ta na ce ƴan uwana su tura ni bisa gado su kai ni a wurin nan, ni ina zuwa in gabatar da mu tsakanina da ni da kai wurin wannan wasa.
Na'am.
To da bayana bayan an ƙara wasa an dawo, sai wasu maganganu sun ka samu da shi da ƴan ƙungiya, sai na ji wasu ɓace-ɓace da wasu maganganu suna tashi waɗanda ni ban san dalilin su ba.
Mm. Mm.
Dan ban ko san dalilin su a matsayin su magabata tsahi ba da shi matsayi ne yaro.
Na'am. Mm.
Ko wani su ya san ciwon kai ne kuma ya san zahin kai ne. A ce ya iske wanda ka sana'ar taure na ɓace-ɓace shina wani tone-tone shina wasu maganganu.
Na'am.
Kaga babu daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni abin da na ɗauki sana'ar taure na haɗa ma duk wanda ya taho shi tashi gwaninta. In yayi ya gama wanga shi ko ya shigo shi tashi.
Eh.
In ka ga wanga ya yi ka iya hazaƙa, to ta ka yo shirin da zaka koma shi ne hazaƙa shi ko yi ta yi haka nan.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Har ran da Allah ya kawo rabuwar ku da irin waɗannan ababe.
Na'am, a taƙaice ba wani hana mai zuwa ba, shi ya ga dama dai bai tafi ba.
A'a, shi ganin dama kai ne ta, babu wanda ya ce ya sha mai wani alwashi wai dan shi na tsoro ne bai zuwa koko dan wai an aza wani ƙarhe bai iya zuwa.
Mm. Mm.
Ni ban ɗauki wannan ba. Shi dai ya iske ni ra'ayin kai ne, ya ce min bai samun damar zuwa, tahiya ta samai tahiya zai yi, ni ce Allah ya kai shi laya mai sai laya.
Ba rashin jarumta ta hana mai zuwa ba, eh. Mu duba shi magunguna da ake magana na tauri abu.
Mm, mm,
Ana cewa akwai magani na rubutu, akwai na ice, akwai tuƙe, akwai mi, akwai mi, akwai mi.
mm, mm.
Sannan kowane ɗan tauri akwai wanda ya fi shura, wanda ya fi yarda da shi, wanda ya ka amfani da shi.
Ƙwarai.
Ku kai ɓangaren ka wane magani kake amfani da shi? Wasu ma an ce hanna layu ana yi da dagaigai.
Ɓangare na, ƙwarai.
Ya abin yake ɓangaren ka kai?
To ni ɓangare na abin da shike tsakani da Allah ina tare da mallamai.
Na'am.
Kuma ina tare masu gidaje 'yan taurin irin su sarkin yaƙi Audu, su Malam Sule, irin su sarkin daji da kaka ji.
Mm. Mm. Mm.
To tsakani da Allah na bi su tsakani da Allah, kuma ni sun ɗaukan ɗa tsakani da Allah, kuma sun tahi da ni, kuma duk inda na shiga duniya ina kirari da su.
Mm. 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 Allahu akbar.
Kuma duk abin da ya ɓule min ga irin lalura harkar wasa, in ni taho ni iske su ni ce musu to ga abin da ka dama san, suna da azani ga hanya kyakkyawa wadda an mafi sauƙi garin, kuma da duk na bi ta da yardar Ubangiji Rahmanu ina samun mahita.
Mm. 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 To kamar tauri da aka cewa akwai tauri na tsiya, mutum in ya ci shi wando ne na yagewa ko tuwahi ba su wata gare da sauransu.
Mm. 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 Eh, gaskiya.
Shin da gaske akwai wannan taurin?
Gaskiya akwai shi.
Shi wannan taurin me aka ce mai da yaren tauri?
To gaskiya ga yaren tauri abin da muka kira ne shine annan maƙiyatan 'yan tauri da kaka ji ana faɗi.
Na'am. Har yanzu ana samun masu amfani da shi?
Har yanzu ana samun masu amfani da shi don kowa ga irin taurin da shi ka so ga rayuwa ta.
A'a. Wai mutum sai ya zaɓi kunna hitilin nan gamu, mutum ya zaɓi cewa zai ya zaɓi taurin talauci da kai ne.
Ƙwarai.
To amma dai ai bai rasa wani amfani shi irin wannan taurin.
Eh, bai rasawa ga irin yadda ya ɗauki abi ne.
To mi a amfani ne ga ɗan tauri, mi yasa yaka ban yawwa.
Inda shike da bambanci da zama na ɗan tauri, Duk inda ya shiga yanzu ni ba gani ka ganin hakan gaba.
Na'am. Mm. Ƙwarai, lahiya lau.
To in ba ka san da ina irin wannan kowa ba, duk inda ka ganan ba ka cewa ɗan tauri nake.
Ban cewa ɗan tauri hake. Wannan gaskiya ne.
To shi ko wannan duk inda ka gane za ka ga gashin kai ne ya mimmiɗe, duk da hulla ta kai, duk da takalmi ba su abin ga zama mai dole sai ya sa ba.
Mm.
Za ka iya ganin wani su da hulla bai da takalmi.
Mm. Mm.
Za ka iya gani da takalmi bai da hulla.
Mm. Mm.
Sannan duk inda ka gane ko cikin daji ka gane dai kaga kwangen Allah ta yi, kaga san sore ta yi.
Gaskiya ne.
Ka ji bambancin.
Gaskiya ne. Mu duba ƙarfan ga da kuka wasa da su Alhaji Abu, wasu suna wasan rodo.
Eh. Mm.
Wasu suna wasan yuƙaƙe kan babbalati, an ce kai ma kana wasan yuƙa balati, kuma wasu suna haɗawa da adduna.
Eh. Mm. Eh.
Wani yana da wasa kala guda, wani yana yi daban-daban.
Ƙwarai. Eh.
In ana son a san jarumi ga harkar tauri, me irin wace wasa a jarumi?
Mm. To.
Wanda ku kai ga naka ra'ayi, tunda wani ra'ayin wani yana iya tahowa daban-ban da naka.
Mm. Mm. Eh.
To ina tambayar ka ra'ayinka ne.
Mm. To.
Wacce irin wasa kake kallo a matsayin mutum in yayi ta jarumi ne?
Mm. To matsayin wasa jarumi.
Mm.
Mu muna da wani abu da muka ƙayyade ga rayuwarmu.
Mm. Na'am.
Wanda Allah ya ƙaddari yanzu abin ya zama mana kamar ruwan dare haka game duniya.
Wannan gaskiya ne.
Lokacin da Allah ya ƙaddari marigayi hadari na da rayuwa ta shi nan.
Mm.
Kai in ka to kace taɓarya kaka wasa da ita.
Mm.
To ya ga damuwa mama abin ka taɓaryar nan za ka kama wasa da ita. Ni in nace lauje nika wasa da shi, ya dawo ma min laujen nan nika wasa da shi.
Mm.
In wanga ya ce reza shi ka wasa da ita, ya damu ma mai rezan nan shi ka wasa da ita.
Mm. Na'am.
Ran da duk kace ka yi canji, ka ɗauko lauje na da nika wasa ka yi wasa da shi, da ka ɗauko shi ka nawa ta yi da shi yana ce ma a'a.
Mm.
Ba wasa ka ta ba, wasa wani ta. Don haka koma ka shirya taka wasa.
Shi bai yarda da sata fasaha ba.
Na bai yarda da sata fasaha ba ko kaɗan.
Ciao. To kamar yadda ni ma'anar tambaya ta, kai wa ka ɗauka jarumi?
Dan eh.
Wani na wasan cakawa, wani na wasan yankawa, wani na bugawa ƙarfe ya kace.
Mm. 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 To waɗannan waɗannan abu da kaka gani da shi mai nashi da shi mai wasan yanka, waɗannan duk Allah tsare mu, Allah gyara mana.
Kai wane ka ɗauka jarumi ciki? Mm. Mm. Ciao.
Saboda shi makiɗin mutum shina da rai ne tun talin tali ba san irin waɗannan wasanni shi ba, shi yasa ni ban taɓa ɗaukar su abin wasa ba.
Mm. Mm.
Na yi su kan.
Mm.
Da na yi duk birnin Kabi inda yaro na wari na babu mai sa wasa da haruga irin yadda nika wasa da su.
Mm. Na'am.
Ina da masu gidaje waɗanda sai ina kuwa cikin hili suna iya lallaɓo ni da su.
Mm.
In ji ɗayan azomin su an cafko ni da su.
Mm.
To Allah ya ƙaddari ga lokacin nan muna da manya waɗanda muna wasa gaban su irin na yaya Sani Dododo, sai sun ka kiran sun ka ce min wagga wasa.
Mm. Mm.
Don Allah da Annabi abin suka so garin ko na tsare ta ko na hake ta.
Mm.
To Allah in bar ta ba su son gani na da ita. Sai na ɗauko mata na aje.
Na'am. Mm.
Amma mu shi mai wasa haɗari, babu mai wasa haɗari irin mai yanka da mai nashi.
Mm. Na'am.
Sannan wasa in an ka ce ma wasa ta ɗan tauri, in an ka ce wanga ɗan tauri na, to don Allah ka shi bambancin ƙarhe.
Mm. Mm. Mm.
Ni yanzu in ka kiran ga ƙarhe ka ce ga nan ka aje min shi.
Mm.
In ƙarhen da nika wasa da shi na, wallahi ina ɗauka tai.
Mm. Mm.
Kuma duk inda nika kai shi ga jikina ina iya kai shi. Duk ƙarhen da bai kai nau ba ina rabuwa da shi.
Na'am. Mm.
Don na san in nace in haushi kunya an rabona. To shina ɗaya daga cikin abin da ka cuta muna yasa ko kana son ka gane wanda agwani ga ƙarhe ba ka iya ganewa.
Mm. Mm. An ce ana gyaran ƙarhe, wai wasu 'yan tauri suna munaƙisar sai sun gyara ƙarhen su, wasu sai an gasa an yi mi an yi mi sannan su hito.
Mm. Mm.
Ka yarda cewa ana wasa da ƙarhe wanda an ka gyara?
To wannan abin sirri na kuma. Mm.
Ana yi ko ba a yi?
Wannan abin sirri na.
To ko kana ana gyara ma ƙarhe ya ce abu mutuwa?
Wannan abin sirri na. Wannan abin sirri na. Ai kana sirri na.
Sirri na.
Kana jin 'yan taurin da kansu suna faɗin kowa ya san kowa.
Eh.
Mm.
To kuma da gaske kowa ɗin ya san kowa.
Kowa ya san kowa.
To kai ka ɗauki ɗan taurin da aka yi ma gyaran ƙarhe ya yi wasa da shi a matsayin ɗan tauri?
A ɗan tauri muka ce mai dan duk inda mun kai ta muna daga ƙafa da shi. Sai dai sai ran a to zarumi na.
Kai ka yarda da jarumta tai?
Sai ran da duk rana ta ɓaci dai sannan ran nan an kai gaba gare ka kai kanka kana gana mai idanunka. Mm. Ai muna da masu irin gwada mu ɗin nan haka nan.
Eh.
Wani bi in sun ka aza yan wasa sai su sai ƙarhon su.
Mm.
Sai su taho da su.
Na'am.
Sai su ce to da Allah in ka kalle naka gana su nan.
Mm.
To in ka ga kai ba ka da muradi da zuwa inda ƙarhen su sai ka bar musu abin su.
Ta. Bancin wagga wasa ta Stadium a Alhaji Abu Mutuwa.
Eh. Mm.
Akwai irin wanga abu da ka taɓa yi ka babbalati ka ce in akwai ɗan taure ya ɗauka shi kace.
Mm. Mm.
An daga yadda mun ka samu labari Usmanu ya an ka kira ya ɗauki abin nan ya kace su.
Mm.
Kai an taɓa yi ma haka nan, ɗan taure ya taɓa ce maka ga adduna nan kuma kai ka san da kai yake?
Ƙwarai.
Me ina abin ya faru, wani wuri ne?
Gwadon gaji ya faru.
Tau da kai da wana.
To in nace in lisa masu ko iyaka ba su da. Dan ga lokacin ba mutum guda na ba, ba ni ba ko kai min su an kai ga hili an ka aje ba cikin yadda Allah da iko ne.
Wai ba mutum guda ya bar su ya bar adduna ba, kowa ya taho sai ya bar tashi. Me faru?
Abin da ya faru, ni dai Muna tare da mai gidana ɗan Munaye.
Mm.
Mun tai wasa gwadon gaji lokacin nan hadari na dare ne garka Audu Kahiri an kai wannan wasa.
To.
Da lokacin nan gaba ta kai gaba tsakanina da 'yan tauri. Akwai yukar da sun kace da ita. Ta sifirin ta sun yi murƙuniya da ita haboniya ce su cikin hili sun kasa da ita.
To.
Hadari ya ɗauki kiɗin ɗan Munaye ya gama wasar da shi ka ya hito sai ya ɗauki kiɗi na.
Wai ɗan Munaye shi ma ya tauri?
Ya yi tauri ƙwarai.
Na'am.
Ai yanzu shi na cikin yi ne kuma.
Na'am.
To, zaburar da ni ya aji kiɗin ɗan Muna ya ɗauki kiɗi na, na zabura na kaɗa hannuna guda haka in koma ɗauko wanga in kaɗa sai na ji an aza min abu ga hannu haka.
Na'am.
Sai na riƙo. Ran da ni riƙo ni yo tsakiyar hili da shi sai ni diba sai ni ga yuƙa ga hannuna. Shi hadari da shi marigayi duk sai suna lahira da hadarin da marigayi Dogo ɗan Bunga. Marigayi Dogo ɗan Bunga ran da ya tsinki yuƙan nan garin ya tabbatar da an yi maƙuniya da ita.
Na'am.
An ta kasa an barta. Sai ya jijjiga kai. Marigayi hadari ya diban kurin sai ya dibi yuƙa ga. Shi sawo hannu ne shi an sheta haka sai ni ce mai a'a. Dodo. Khaliku Shakira, ƙasa sha taki. Khaliku masu hankurin ƙananan magana. Ko an mutum ƙasa na imai. Ce mai sa kiɗi mu kama bakin aiki.
Wannan gaskiya.
Ni ɓacin rana na kawa gudu ba ƙarhe ba. To cikin yadda Allah ta yi. Na sa hannu na tankwaro ƙarhen. Ya ce kama da niyya. Ina buɗe ƙarhen kuma. Sai Allah ya ban dama da iko da yadda ce sai ya kaje. Sai na aje sai hili ya ɗaukowa.
Wannan shi abin da an kai ma yuka.
Shi ya abin da an kai min.
An ka kawo ma yuka baka ba zato ba tsammani.
Babu zato.
Wa azama ya ta ga hannu.
Wallahi ban cewa ga kowa.
Kai dai kawai ka ji yuka ga hannunka.
Na do hargowa in haɗa hili an kaɗo min an azo min ƙarhe ɗaya ga hannu kuma ni riƙo shi ni to da shi.
Ana cewa 'yan tauri suna kulli ran kai daɗe. Kai ka taɓa haɗuwa da ɓacin rana a kulle ka ka kasa wasa?
Lallai ko na taɓa haɗuwa da ita ba nan birnin Kebbi ba.
Ina ka haɗu da ita?
Saboda ina tare da manyan nan da ka ji na faɗa ma. Duk inda zan takawa duniya ga suna bisa ga iyakar bakin su.
Haka.
Sannan Allah ya hore min tsohuwata da tsohona duk inda zan na ko ba ko ya to biyo min mu tai ga wagga lalura. To da bakin cikin gida in sun ka biyo mu har bakin garka in faɗa ma sai abin da sun ka mace cikin bakin su.
Allahu akbar.
Ina tare da biyayyar su kuma ina tare da da'ar su. Har ya kai ga zamantakewa da ni da abokansu waɗanda ka harkar irin wannan lalura. Na samu goyon baya 100% bisa gare su.
Kenan wajen jihar Kebbi dai an taɓa kulle kuma ka
Wajen jihar Kebbi lallai na san na yi wasa kuma ta taho min da barkwanci.
Ina ne an kai wa wasa?
Wasa inda an ka yi ta gidan Alhaji an ka yi ta.
Wace jiha ce, Sokoto ko Zamfara?
Nan birnin Kebbi an ka yi ta nan cikin Gese.
To.
Kuma na ji abin nan ga jikina.
Tun kafin ka fara?
Tun kafin in fara na ji abin nan ga jikina.
Zarumta ce ta sa ka ƙi bari ka je dole sai ka yi ko kuma misa miɗi ka tun da ka ji san cewa ga abin nan yana iya zuwa da matsala misa ka je ka yi?
Abin nan na tabbatar da shi na iya zuwa da matsala.
Na'am.
Dan saboda ranan nan ya aza wannan wasa. Kuma wasan nan ta tabbata dole dole na duk yadda ni kai. Dole dole na ce na taita. Shi haɗari Allah ka kawo mutum shi. Sannan shi ƙarhe kura na.
Kura na.
Ko ka ci magani shi na iya ma barkwanci. Allah da yarda te da iko ne ya kaddara na te wannan wurin wasa an ɗauko kiɗi na na hita hili a da 12 na te da su. Na game su su duka. Na shure su. Cikin tsakani da Allah Allah ya kaddari 11 sun ka wace sun ka tera. Guda ta dawo ta sa taurin kai ta ce ba ta yi ni koma ɗaukar ta. Ta koma dawa ta ce ba ta yi ni koma ɗaukar ta. Kaga ina cewa na san sanadi kenan.
Wannan gaskiya ne.
Tunda na yi ɗaya ba ta yi ba, na yi biyu ba ta yi ba. Na uku rawa ta riga ta ɓaci. Na halbe ta. Ta kace. Sai guntun ta ya sheko iske ni ga ƙafa sai ya kai.
Ba ma ƙarhe ka kasa karewa ba.
Ba ƙarhe na kasa karewa ba.
Su 11 da ka shure su kowace ta kace.
Su wallahi kowace ta wace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ta 12 daga ita ta sa taurin kai.
Ta nuna ita ina.
Gani gaban mutane. Kuma gaban waɗanga da nake cikin ikon Allah da ya dace kowa ya san inda yawan gafarin ƙarhe na. Duk inda za su kai ni duniya gaba su gudu ne da ni. Mun sha mu bar gari. Mu tayi mu yi wasa da mu da 'yan tauri don makamai mu mu kakkace su ƙare a ce ana son sake sabuwar wasa. Ina ji ana faɗin 'yan tauri a tayi a so ƙarhuwa a koma kawo akwai wasan da za mu yi. Kawai in an ka kawo ƙarhuwan wanda ka iya ɗiba shi ɗiba wanda bai iya ɗiba ya ce ai wani kai an ka so mu don haka ce kai wasa ka da abinka.
Abu, bari mu duba, ka taɓa zuwa wata jiha ka ɗauki gwaninta ka yi wani abin burgewa misali banda ba birnin Kebbi ba?
Lallai muna hita jihohi.
Tunda ko ka yadda an da akwai 'yan damben gida, shi ma akwai 'yan taurin gida ai ko?
Eh, ƙwarai.
To ka taɓa zuwa wata jiha ka yi wani abin burgewa?
Lallai muna hita jihohi, sai dai ba wai a kire mu mu tai wata wasa hidda gwani ba.
Sai dai ku zo ku isko ana yi ku shiga.
Eh, sai dai mu isko ana yi mu shiga, ko wanda ka ra'ayin mu shi ɗauke mu shi tai ga ƙasa da mu.
Ina an ka taɓa zuwa da kai?
To kamar wagga da nika faɗa ma, mun sha Alhaji shi ɗauke mu mu tai Kaduna.
Mm.
In lalura ta kamai ta buki haka ko ɗaurin aure.
Mm.
Mun sha shi ɗauke mu mu yi wasa.
Mm.
Mu kwan uku muna wasa.
Mm.
Rana ta huɗu shina iya gayyato irin su Hassan da Hussaini 'yan tawayen Kangiwa, irin su Ɗan Giwa, irin su Ama da sauran abokai ne hulɗa ta waɗanda suka ta'ammali da su can.
Mm. Mm.
Sai shi gayyato su ya ce to zai gayyato su za su taho a yi wasa, su taho su zauna su gani. Don haka muna da makamai, sai in ce mai ba mu da makamai.
Na'am. Mm.
Sai ce makami nawa nika so, in ce mai ko 30 sun ka samu ko 20.
Sababi.
Kana iyawa da su, in ce mai ina iyawa da su. To cikin ikon Allah da yarda ta yi an ka to an ka hidda wasan nan da an kawo ga kiɗi na ne ya ɓo makamai nan na kawo su.
Mm.
Ina jin daga cikin su wani zo har tambaya ce suka shin wanga wai don Allah musulmi na? Sai ya ce musu wallahi wanga musulmi na, ɗana na ni ne haihi abina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi Alhaji ɗin da kai ne shi ka faɗi haka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wasu wasanni duk wanda aka san a faɗa masu ga wasu yadda sun ka yi su, ga yadda an ka yi su, ga yadda an ka yi su, gaskiya bai ba su faɗuwa.
Bai yiwuwa saboda sirri na.
Dan saboda da ka faɗe su wani na ganin ai shi na ka tsokana ko shi na ka son ka wallasa.
To wani zai buga adda kahin ta kai ga kafaɗa tai ta kaje.
Eh.
Wani sai ya buga ya buga ga gwiwa ya karewa, wani ga ciki ma ya ka tankwarawa.
Mm. Mm.
Kai wace wasa ka hi shura da ita?
To da gaskiya wadda an ka sani na da ita, duk wani wanda zai ce ma ya ɗauko adda aza ta ga gaba ne ya tankwara ta kace, ko ɗan wana duk faɗin Najeriya garin ya gane ta.
Wadda an ka hi sanin ka da ita? Mm. Mm.
Saboda a ɗauko a aza ta yi ɓal, a buga ta ga ƙasa, a ɗauko ta aza ta yi ɓal, duk wanda a faɗin Najeriya na nema na mahaukaci gare ya gane ta.
A ɗauko a aza a yi ɓal. Mm. Mm. Gare ka ya ga wannan wasa.
Mm. Sannan abin babban godiya ta ga harkar wasa ni ina wa Allah godiya da ya kai ni ga madogara ya ɗaukaka ni ga wannan wasa har Allah ya ƙaddari ina da rabon takawa in tai hajji game da wasan tauri.
Mm. Na'am. Na'am.
To shi babban nasarar da ni ci.
Wannan shi a babban nasarar da ka ci. Leli na da tambaya bayan hili.
Ya.
Abin da aka tabbata abu
Eh.
Eh.
a matsayin masu bibiya harkar tauri
To.
Eh.
sama da shekara 20
Eh.
Mm.
zuwa 25 tun harin da farko hitowa
Sama da
Eh.
kana cikin zarumai
shekara 25 kana cikin zarumai.
Eh.
waɗanda aka taya da su kuma har bisa wa yau
Eh.
Ƙwarai.
kana cikin zarumai.
Eh.
Haka.
To akwai bambanci da taurin da lokacin hadari shekaru 20 da suka wuce da wanda aka yi yanzu ga?
Mm. Mm. Ƙwarai akwai bambanci.
Me a bambancin tambayar da Leli ya ce kana ɗaya daga cikin waɗanda suka wasa shekara 20 da ta wuce tun zamanin hadari.
Mm. Eh. Mm.
Ka yi ka ga wasanni kala-kala da magabatanku da kukanku.
Ƙwarai. Eh.
To akwai bambanci tsakanin wasannin da da na yanzu, shi a tambayar shi.
Ƙwarai akwai bambanci wadda kasan ƙasa da sama.
Me a bambancin su? Tau.
Bambancin wasanninmu na dori.
Mm.
In hadari ya yi kira ya ce shina wasa yau wuri kaza, to da yardar Allah da iko ne za ka ga a birni da ƙauye na sun ka game.
Mm. Allahu akbar.
Za ka iske waɗanda an manyan mutane masu mota masu mashina waɗanda takawa sama ma aka yi ana rigon wasa.
Mm. Allahu akbar.
Wani ma zai ce don Allah da Annabi in ba lokacin da ka tadda abu mutuwa ya ba, don Allah kaka kire mu mutu hilin tauri. Wani zai ce don Allah in ba da lokacin da zaka tadda wane yayi ba, don Allah kaka kiro mu tauri.
Mm.
Kowa na da irin jigo ne wanda ya kasan sai an taho ga kiɗi ne sannan shi ka son a tasai.
Mm. Mm.
To ya zamantar da kamar irin da ni ma bayani.
Mm.
Bambancin wasan mu ta dore da yanzu, shi hadari ga lokacin nan yaro duk wanda kai zaruntaka, duk wanda kai zaruntaka, in dai yaro kake to baka samun kiɗi ga hadari.
Mm. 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 Mm.
Saboda hadari na amfani da in kana zarumi kayi wata zaruntaka daji ko ya ce wani gari da kai wasa an yi wata har kayi wata zaruntaka, shi shina amfani da wannan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan shina amfani da duk irin makamin da kaka hito a hili ka yi wasa da shi, ya tabbatar da tabban tabbas ka laƙaici abinka duk inda ya shiga da kai cikin faɗin duniya ya kire ka ga wannan wasa baka kunyata.
Na'am. Mm. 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 Kuma babu ruwa ne gyarawa kai gyararre ne ko?
Ina babu abin da an ruwa ne da wannan. To yanzu mu abin da a bambancin wasan mu ta dore da yanzu.
Ni a to. Na'am.
Wasar ta riga mu ta tubuɗe ta zama muna guda yanzu, ta zama muna ruwan dare game duniya. Yau yaro in ya hito ya ce tauri cikai a data.
Mm. Addata.
Kai babba in ka hito kace tauri kakai a data.
Adda ce ƙwarai.
To in ba wanda an tsohon kai wanda adda masani ba, babu wanda zai iya babbanta wannan wasa ta wancan adda wanga da wanga.
Na'am. Mm. Gaskiya in ba ka natsu ba, ba ka iya bambantawa gaskiya.
In baka na tsawo ba ka iya ga babbanta su dan wanga adda ya katsa, wanga adda ya katsa.
Sai wanda a tsohon kai ga abin shi ka iya bambanta su. Ko wanda ka ɗauka, wanda kaka kalle ƙarhe ka riƙa mai guntu shi tai da guntun shi ɗora daidaita bakunan su suna irin dai yadda suka yi.
Cewa sau wane da wane akwai bambanci.
Su san ƙaƙana wanga ƙarhe ya hita ƙaƙana wanga ƙarhe shike.
Eh. Eh, musamman a sirrin nan da kace ba za ka faɗi ba na magana shi gyaran ƙarhe.
Yawwa, ehe, ehe,
Tambayoyinka sun ƙare, za mu ci gaba.
A akwai guda.
Mi a tambaya Kalili?
ehe.
To ka mai tambaya game da harkar tauri.
Na'am.
Ai yana da wani suna bayan na tauri.
Mm.
Kuma kowa sahi mai dajin samari aka san shi.
Mai dajin samari.
Eh, ƙwarai, eh.
To kaga baka taɓa mai gefen harkar.
Ba mu shiga ɓangaren farauta ba ai har yanzu Leli, ka kwantar da hankalinka.
Mm.
Eh. Kwantar da hankalinka, can mun kai yanzu dama.
Mm.
Bancin tauri ka yi farauta?
To na ɗan taɓa bakin iyaka gwargwadon wanda Allah ya hore.
Ka yi zurhi cikinta ko kuma sama-sama ka yi ta?
Gaskiya ban yi zurfi cikin ta ƙwarai ba.
Shi nan ka taɓa yin wani jarumta ɓangaren farauta ita?
To jarunta guda da ni gare ta guda, karnai na aka son aji na aji.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan da ikon Allah ta da yadda ta duk dajin da an ka runguma tare da ni, in Allah ya so ya yarda duk irin bakin naman dajin da Allah ban ikon kamawa, ina kamawa.
Mm. Kamar da mi da mi ka taɓa kamawa?
Kuma na tare da ni na kamawa.
Kamar da mi da mi cikin daji, naman daji wani hake iya tunawa da ka kama?
To gaskiya naman daji ban iya ce ma na kashe babban nama.
Mm.
Dan ka san ko abin komi iko na na Allah kuma umurta ta ta Allah.
Zomo ka kama?
Gaskiya na kama zomo.
Gada fa?
Gada gaskiya ban taɓa kamun ta ba.
A taƙaice dai babu tsarakokin nan na daji ka baka Mm.
Mm. Ya ba wai babu su ba. Ban dai yi nisa cikin su har ya kai ni ga irin yin amfani da waɗannan irin tsarikoki ba.
Eh.
Ina dai biya.
To wannan sarauta da Leli ya yi magana, ya an kai ka same ta sarkin samarin daji?
Eh, eh. Wannan sarauta abin da dalilin da ya sa ni same ta mun tashi na tun muna cikin yarantaka.
Mm. Na'am.
Wanga hice ga abin da shika so, wanga abin da hice ga abin da shika so.
Mm. Mm.
Irin kamar sharanin da muka zuwa hakan ga da yawan farautar da muka zuwa.
Na'am.
To muna da yawa gurin ɗinmu.
Mm.
Muna zaune sai kowa shi tashi ce shi ga ra'ayi ne, shi ga ra'ayi ne. To mu uku na mun kai jayayyar sarauta mai dajin samari.
To.
Sai Allah ya ƙaddari an ka to an kai kamar kuri'a haka.
Mm.
Sai ni ci kuri'ar.
Na'am.
To kuri'ar da ni ci ta sai an ka tai an ka iske sarkin daji an ka faɗa mai.
Mm.
Sai ya ce to bai da damuwa.
Mm.
Abin da shi ka so gare mu yadda mun ka to in gurin ɗin ga mun ka yarjejeniya mun ka yi mitin mun ka zauna mun ka wanci junanmu mun ka isko shi shina son mu tai mu iske marahon shiya shi kuma mu yi yarjejeniya mu faɗa mai.
Mm. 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 Mm.
Sai mun ka tai mun ka iske shi mun ka faɗa mai sai ya ce a to ai wani tun da kaina babu matsala ko yanzu na meshe ku inda sarkin daji ɗin nan ku koma zuwa inda shike.
Mm.
Ran da duk ya aza rana a taho inda nake a naɗa.
Mm. Mm.
To sai mun ka tai mun ka iske shi mun ka faɗa mai sai sarkin daji ya ce to shikenan bai da damuwa. Ya yi na'am kuma ya yarda da wannan magana sai zai aza rana.
To.
Sai ya aza rana mun ka koma mun ka iske maraha mun ka faɗa mai.
Mm.
Sai an ka taho an ka yi naɗin da aka yi an ka ƙare an ka wace da shi ke Allah da iko ne da yarda ta yi lokacin da an ka yi naɗin hadari bai samu zuwa ba.
Mm. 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 Allahu akbar.
Dan ga lokacin nan ya hidda waƙoƙi kan amma ba wai waƙoƙin kowa hisuwa na 'yan taurin ba.
Mm.
Ina ganin cikin waƙoƙin da ya fara yi na 'yan tauri ina ganin in ban na huɗu ciki in Allah ya so ya yarda ina na biyar ciki.
Na'am. Mm. Mm. Allahu Mm.
Naɗin Faruku Miloniya shi ya hita waƙa hadari ta farko har shi fara jijjiga kiɗin 'yan tauri.
Mm. Mu duba waƙoƙi.
Eh,
Dawa dawa ya maka waƙoƙin tauri?
to waƙoƙin tauri ina da waƙa tauri ga Audu Tullu, ina da ga Salihu Mai Doma, ina da waƙa ga Shehu Mai Kurya, ina da waƙa ga Zayanun Ɗan Wasa.
Mm. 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 Sai hadari shi ɗin.
Eh, sai hadari shi shakon dunna.
Tunda an ka ce hadari to ana maganar Nura kenan ban ban sani ba Nura ya yi sabon waƙa ko wannan tashi kai ma.
Eh, shi eh shi eh shi shakon dunna ne. A Nura wannan tashi kai ne. Ko ita yanzu ai sun ɗan yi mata barkwanci don sun canza mai ita.
Wane makiɗi na in ana son a rikita ka ka yi abin da aka so yanzu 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 yanzu, wane na kai makiɗin da aka buƙata?
Cikin makiɗa ne babu kamar dogon ɗan bunga da shi da ɗan eh eh eh
Mm. Mm-mm. Ba shi nika nuhi ba, cikin mawaƙan gada sun kai ma. Wane na in ana son yanzu yanzu a ɓanna ta auku ka kare ƙarhi ko kai wata jarumta.
mm.
Wane na ka tadda kai kaji ka yi son ya tashe kai ana buƙata haka nan gare ka?
To gaskiya Allah babu kamar wanda nake tare da shi yanzu irin Nura.
Na'am.
Magana Allah.
Mm.
Dan shi an ka bar min kamar zaman gado kuma shi ni makaro tare da shi. Kuma da daɗi Zayyanu na da hikima tsakanina da shi saboda shi kuma shina makiɗin in mun hita.
Zayanu bai da wani hikima ta kata da kai. Na'am.
Kaga ba mu cewa mu riƙe makiɗi guda saboda mu muna yawon irin waɗannan wasanni.
Gaskiya ne.
In ka ce ka riƙe makiɗi guda to ka yi faɗa da wancan, ka ce wanga ɗaya ka yi makiɗi.
Ta. Mm. Mm.
To in ka tashi ka hita zuwa sadar da zumunta inda 'yan uwa da abokan arziki kaga kana da matsala da waɗancan kaga baka da makiɗi kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba ku taɓa haɗuwa da Shingi ba?
Shingi muna haɗuwa da shi ƙwarai.
Ya taɓa yi maka waƙa Shingi?
Ɗan buga sabon sara ina da waƙa ga Shingi. Ina da waƙa ga ɗan buga sabon sara.
Ta. A ƙarshe abu mutuwa, shin me kaka tunawa da harkar taurin ga da ka yi?
Mm. Mm.
Ya zuwa yanzu, tun da kila dai baka yi ritaya ba, har yanzu in an ka buƙata ka je hili kana iya hita.
Gaskiya har yanzu in an ka buƙaci in ce hili ina hita, saboda me?
Mi
Saboda ƴan uwa da abokan arziki masu murna ta da wannan lalura.
a sada zumunci. Mi kaka tunawa da shi ka yi murna ka yi farin ciki game da wasan tauri gaba ɗaya in ka kalli kanka a matsayin ɗan tauri?
Ai babu abin da nika tunawa da shi in yi murna in yi farin ciki irin ranar tahiya ta stadium ɗin nan.
Na'am.
Da Allah ya ban umarnin umurtaka zuwa na in taka jirgi zuwa Makka.
Kuma cikin hilin nan don an ce akwai maganganun da ke cewa ko karkar hiran nan ba cikin hilin nan ba, wajen hili ya katsai.
Lallai cikin hilin nan nika rai da yadda Allah mai komi mai kowa, duk wanda a wurin nan ya gani.
Kowa ya gani. Na'am.
Cikin hilin nan nika rai.
Na'am.
To shina zama abin alfahari garan duk inda na shiga duniyar ga.
To, kana alfahari da wasan nan ta stadium.
Shi yasa kuma har gobe ina zama mai godiya ga Allah da irin abubuwan da ni samu ga harkar tauri, ina zama mai godiya ga Allah. Shi yasa ban iya son sa wai wani abu da ka faruwa da yaren 'yan tauri koko da manyan 'yan tauri in ce wai sun yi abu bare in waiwayo in dibi bayan su. Dan in nace in waiwayo in dibi bayan su, na zama ina wani hasumi ko ina jin wani takaici kenan.
Duk ƙwarai da gaske, duk gwani yana horar wasu su zama gwani ƙarƙashi ne, saboda ko babu shiga masu amsawa.
Kaga ban wa Allah godiya ba. Ƙwarai. Eh, ƙwarai ƙwarai.
Kana da yara waɗanda ka ba horo waɗanda misali yanzu suka wasa?
Lallai ina da yara waɗanda har yanzu ina tare da su kuma suna wasa, kuma ba su ba har duka ƴan taurin da muka wagga tahiya da su, ni ina fata alheri zuwa tsakanina da su wadda bisa ga waɗanda nika ji da su, to har yanzu ina nan tare da su.
Dawa dawa ai yaranka waɗanda haka ji da su? Dawa dawa na.
To gaskiya akwai Atiku Mundu. Muna tahiya da shi duk inda za muna, inda kuma yana biyan buƙata, duk inda ban iya zuwa kuma in lalura ta ga mana in ta a tayi a sayar da zumunta ta tsakani da Allah ina tura shi kuma shina zuwa yi kuma bisa ga iyaka ƙoƙari ne.
Kuma yana biyan buƙata shi ma. Kana tura shi. Masha Allah. Harkar tauri akwai abin da kake tunawa ranka ya ɓaci game da tauri?
Gaskiya in dai game da harkar taurina ban da ɓacin rai kuma bani da kwakwanto, bani da takaici, bani da haushi, bani da husumin ɗan kowa.
Akwai ɗanka wanda ya gaje ka na jini in ya hito baka bari ya tauri?
Bani bari, bani bari, ina bani, ina bani bari.
Missa kai kaya baka bari shi?
Dan bai iya ɗaukar jaran gamar da na ɗauko.
Ka a sauke duk wasu abubuwa da aka bin ka da su kai ne.
Lallai ba shi, bai iya tsayawa.
Tunda shi bai iya tsayawa ya yadda kai.
Na dai ce su yi boko.
To yanzu ko na ƙarhe yanzu ba su da shi ga jikinsu?
Ba su da shi ga jikinsu, sai dai tsarin da Allah ya musu kawai suna tafiya da abinsu duk inda za su na.
Abu ga
Ba ni bari tsohuwa ba ta bari.
can inda aka hito
Eh,
Eh.
kowa sarka ya saka tare da marigayi Garba ɗan Mulayi.
ƙwarai.
Eh.
Mutuwa da raba ku da shi.
Eh,
Kuma nan da baya baya ga lokacin nuna zuwa yanzu ga ko duk wanda ya sauka saka tare da Mundu.
eh, ƙwarai.
To har yanzu kuna tare da shi ko kuma
Har yanzu muna tare da Mundu.
Wane na?
Mundu?
Ha?
Tahiyar gama da ni yanzu kiran ga da kun kai min Allah na abai kawo mu tare da shi ba.
Na shin ɗan munayen nan guda nawa na?
Ɗan Mulayi guda na.
Abun ɗan muna ya aka magana.
Abu ɗan Mulayi aka ce mai
To shikenan.
Eh, eh,
To Alhaji Abu, muna godiya da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri na al'adunmu na gado.
eh,
Amma kada ka manta mutane ke kallon mu, wanda ya aiko da wata tambaya ko wani ƙalubale ko wani gyara a cikin abubuwan da mun ka yi, to muna fatan za ka ba mu dama mu sake zaunawa ka warware mu mutane waɗannan abubuwa.
eh, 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 eh. Ina shirye kuma ina jire.
Da yake yanzu dare ya yi, duk wani ɗan tauri daga Jega ya ba da wani ƙalubale.
Eh, eh,
Da na je ni hira da shi ya ɗauki makami ya kare shi.
eh.
Ya don ya nuna mutane shi ɗin ne abin da aka cewa jarumtar nan tashi akwai ta.
Gaskiya na.
To da za ka taho wa laihina ne ban gaya maka wannan ba, misali da an taho an ɗan yi mana wani abu wanda za a tabbatar da cewa mun hira da abin mutuwa.
Eh, gaskiya.
To insha Allah da ya zo karo na gaba za mu baka wannan dama.
Eh. To bai da damuwa.
Eh, ko ballati ko wani abin ka taho da shi ka kare dai ajir.
A'a ni ko ya adda Allah ya ba ku iko kun ka so ku taho min da ita, ni ba sai na taho da ita ba.
To ne dan wasa za ka ga abin da yake alfahari da shi da bugun gaba misali dangane da wasa.
Mm, mm.
Wacce irin kyauta ka samu waɗanda kyaututtuka, in ce kyaututtuka tunda ba wasa guda ka yi ba, ƙila ba gasa guda ka shiga ba.
Ƙwarai.
Waɗanne irin kyaututtuka ne ka samu game da ita wasan tauri?
Lallai na samu kyaututtuka.
To da mi da mi ka taɓa samu misali wanda za ka alfahari da shi?
To gaskiya tsakani da Allah ko yanzu magana gada ake ciki.
Mm. Mm.
Ina da mota aje wadda wurin wasa ta tauri an ka ban ita.
Na'am. Ta tauri ka ciyo mota. Ta.
Kuma yanzu haka magana gada ake wanda ya ban ita ko yoshi in ina da buƙatar ta ya ce in je in ɗauki abita.
Mm. Mm.
Bayan mashinan da nika samu da alherin da nika samu waɗanda sai dai in zan abin godiya ga Allah game da irin waɗannan ababe.
Mm. Mm.
Shi yasa har gobe nika ƙara horo ga 'yan tauri waɗanda muka zamantakewa da su da waɗanda sun ka taso masu yi yanzu.
To. Mm. Mm.
Nika ƙara ƙoƙarin cewa ina ƙara faɗakar she su da Allah su zama masu ladabi, su zama masu ɗa'a.
Mm.
Game da wagga tahiya da muka sa gaba.
Ƙwarai da gaske. To da yake nakan yi ma kowane ɗan tauri wannan tambaya da zan maka yanzu.
Eh.
Shine akwai rarrabuwar kai ga taurin jihar Kebbi duk sani.
Eh.
An yi ɓangaranci, wannan abu ne wanda ya daɗe kuma yaka ci gaba da faruwa ba a ɗinke wannan ɓaraka ba ni ga ganina.
Eh.
Saboda in ina irin ta yanayin tattaunawa da nake yan taurin suke nuna min cewa lalle ma akwai rabuwar kai.
Eh.
Shin a matsayinku na manya kun yi taɓa yin wani ƙoƙari na ganin cewa kun ɗauki wannan ɓaraka an koma abu guda?
Gaskiya magana Allah, yanzu haka magana ga da ake ciki.
Na'am.
Muna cikin wannan tahiya.
Ta.
Wadda mu kanmu mun san ba mu wa kanmu adalci game da yinta ba. Da mun ka bari taɓarɓarewa ta fara tasowa tsakaninmu.
Na'am.
Har ta ɗinke ta kai zakuwa yanzu.
Na'am.
Muna shiga garuruwa. Muna ganin irin yadda suka tasu kimiyya da fasaha ta tahiya duk inda ta samu. Akwai gaba tsakaninsu. Amma in za a nan irin wannan tahiya, sai su aje gabar, sai a yi tahiya uwa guda uba guda. In an ka ce an ka dawo, sannan gaba kuma ta koma tashi. Amma can inda za su na, kowa bai sanin suna cikin wani hali. Sai sun gama lalurar da suka su dawo.
Na'am.
Amma mu nan ga akan zarƙalewa yaran da sun ka taso da baya waɗanda babu ladabi gare su, babu da'a gare su, shi ya zama muna wannan zamantakewa. Kowa son shi kai a ce shi na awwa ne.
Shi a babba.
Kowa son shi kai a ce shi na awwa ne.
Na'am.
To mu in Allah ya so ya yarda ina ganin mu ga damu jagoranci abin da muka son mu yi tahiya yanzu, babu wane ta san wane. Babba ya san babba na, yaro ya san yaro na. Shi a burin mu, shi a tahiyar da muka son mu yi tahiya da ita. Ba mu yi ta don cin zarafin wani ba, mu yi ta don cin mutuncin wani ba. Muna fata Allah shi kaddaro mu da haɗa kanmu, mu san kowa ya san kowa kuma kowa ya san abin da awwa ne, wani shine awwa ne.
Masha Allah.
To da ƙarshe Abu, akwai wani saƙo da haka son ka isa ma masu kallon mu da sauraren mu wanda ba a tambaye ka ba, kila akwai wani abu wanda a cikin ranka wanda aka son ka faɗi duniya ta san da shi?
Masu kallon mu da masu sauraron mu, ni ina wa kowa fata alheri. Sannan wanda Allah Ubangiji ya sada mu da masoyan mu masu zuwa kallon mu, in mun ka aza waɗannan wasa da irin alherin da suka yi mana, Ubangiji Allah shi ƙara taimaka musu, mu kuma Allah shi ƙara mana kariya ga sana'a ga da mun ka saka.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai.
To masha.